Turƙashi, Hassan Makeup ya samo wata filta a TikTok. TikTok ta rikice bayan da aka ba wa Nafisa Abdullahi 200,000. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, ya fito ya samo wata filta wadda take kumbura fuskarsa, inda dai yake magana akan cewar ko wannan filta fa ta fi fuskar mahaifiyar Teemah Makamashi kyau. Cewarsa akan hakan ne ko kuma dai akan wannan kalma da ya faɗa fa mutane da yawa suka fito suke ta alawadai da shi, inda misali dai irin su Sarki Ali Nuhu da dai kuma dai wasu manya-manyan 'yan TikTok inda suka fito suke ta alawadai da shi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon na Hassan Makeup ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah daga ya ji rana.
Jama'a, na sha maganin ƙiba fa. Na sha maganin ƙiba, na zama kumɓurere. Fuskata ta kuma ta kuluwa. Shi aka gani da kumci kubu kubu kamar burodi.
Gashi nan ku.
Gashi na fuska ta yi daɓa daɓa kamar daɓawa. Kuluwa, in na ganki zamne ki ne kawai zan yi yanzu. Kin ga inda na koma daddaɓe ko? Wallahi wallahi danne ki ne zan yi in yi ta cin uwa ki na miki ciki. Shegiya mai tsamin gindi. Cin uwa ki ne zan yi, danne ki zan yi shegiya. An ce miki kuluwal, an ce kuluwa. An ce miki kuluwa, leƙa cikin na zama dan ƙare salamin ƙaunin ki kan uwarki. Uwarki maiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine TikTok ta rikice bayan da aka ba wa Nafisa Abdullahi 200,000. Bayan da dai ake ta tunanin cewar abin da gwamnatin Najeriya fa ta yi bata kyauta ba, bayan da ta ba wa wannan yarinya kyautar naira 200,000. Inda dai kowa dai ya sani Nafisa Abdullahi ita ce yarinyar fa da ta je ta yi gwagwarmaya har ta ciwo Najeriya, ta kankarwa Najeriya capacity ta, inda dai ta je ta ciwo mana kyautar ko kuma dai ta je ta ciyo gasa ta turanci ta duniya gaba ɗaya, ba wai kaɗai Najeriya ba ko kuma dai wasu ƙasashen, a'a, gaba ɗaya duniya ba ita ce ta zo ta farko. Amma a rasa abin da gwamnati za ta bata sai naira 200,000. To akan hakan ne dai wani mutumi da ya fito da harshen turanci wadda ya fito yake ta maganganu, wanda dai duk wanda ya san yana jin turanci to zai iya kallon wannan faifan bidiyo, inda dai bawan Allah yake ta magana akan cewar shi kanshi ma ya alƙawari in dai yarinyar nan za ta mayarwa da gwamnati 200,000 su fa, to wallahi shi ya alƙawari zai bata miliyan 1. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Hey, Jesus. Hey, make I put hand for head for this one o. Hey, wetin I just dey hear? Wetin be this? We fit read am? Nafisa, 200,000. Ah, wetin be that Yobe State governor name? Shey na Buni, abi na Bunmi, abi na Buni? Ah, ah. 200,000. E no even reach 100 pound. But Falcon, dem give Falcon 100K, 100K dollars each. Then e be like say dem still give them 150K dollars for something else. Then dem come still get, be like say dem give them house. But girl wey show intellectual, wey show brain, you see say the thing dey choke me. The matter choke me, eléyìí choke me, ẹ mu tea, ah. Make I drink shayi. Ah, 200,000. Ah, no. Aboki dey suffer o. Aboki dey suffer. Ah, ah. But if you look at why life be like this, na who dey do the hardest work pass, na him dey suffer pass. No, no, if you dey doubt me, go market, go Mile 2, go Mile 12, you go see Alabaru. You know the people wey dem call Alabaru? Alabaru go carry like eight bags of beans for back. E go dey carry am dey go. How much dem go give am? If na say na strength people dey take get money or na intellectual people dey take get money, many people no go see. Yeah, 200,000. Ah, abeg, Nafisa, if you can see this video, eh, I'm sorry o. I don't know the reason why they gave you 200,000. Maybe, I don't know. I can't say the reason, but me personally, I no get money o. I no get, but Nafisa, if you can locate me, if you can find me, You've done, you see what you've done. Me, I want my own children too to emulate you. My last born, you're 1 year old older than my last born. My last born sef just finished secondary school. She don even get admission into university already. Okay? So Nafisa, if you can hear me, eh? If you can hear me, and you can contact me, and I know it is you, I'll give you 1 million. I'll give you 1 million naira if you can find me. If this video gets you. So now, if you now want help Nafisa, abeg share this video till she sees it and she contacts me. Or if you know her, tell her to contact me. I will give you 1 million. Yes, because you have done something all over the world. You are the best English master. They come give you 200,000. Abi shey because say you be 17-year-old, you no go grow up? I no understand. So now, how do you encourage? So now, wait, yes, wait, wait. How do you encourage other children to do this? So now, okay, now let's ask ourselves. Two children stand now, right? These two children come here say Falcon collect 100K dollars. Say they play football. They come, the two same two children come here say Nafisa collect 200,000 naira o. Naira o. For being the best in academics. Wetin you think say these two children go want to be in future? They will want to be a footballer. Who football go help? Na football go put food for our table. Na football go create technology. Na football go put us for the next level. Come on, guys. Governor of Yobe State, I know say you be old man, you are 50 something years old. You were born 1967, abi na 69. You are 50 something years old. No be say you be old man. So where does this come from? How do you make this attractive? I've been saying it, make things attractive. So now the purpose, now you see, what you people don't understand is this. If you keep covering all these rising stars, your own children too will not get anywhere. Yes, now your children will not get anywhere because one, once the people are not progressive, the country will not be progressive. That's the truth. Yes, now. But this thing is only happening in the north because these people have no voice. Please, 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 I'm begging. See, I dey prostrate. Anybody that knows Nafisa, let her know that somebody wants to give her. And I shouldn't be the only person. People should start emulating me and bless that girl. Yes, bless that girl. I'm calling out all those people wey dey say they be this, they be that. Davido, all of you, you should bless that girl. 200,000 naira for what? Don Jazzy, all of you, where are you? None of you is even, you know. Okay, you know what? Please, anybody that know Nafisa, let her know that I have 1 million naira for her, for a job well done. Watch out for my next video.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Hassan Makeup ya fito ya zazzage wa Teemah Makamashi buhun rashin mutunci, inda dai akan haka ne dai mutane da yawa a TikTok suka fito suke ta alawadai da shi, inda suke magana akan cewar ya kamata shugabar ƙasarsu wato Tchiani ya fito ya kama shi, ko kuma dai ya sa a kama shi, ko kuma dai a taka masa birki, ko kuma ma dai a ƙwace wayoyinsa, a rufe masa TikTok account ɗinsa, domin ko wannan abu shine fa yake ƙara tunzura shi. Sannan kun ji cewa wani bawan Allah wanda ba a san daga ina yake ba, sannan kuma dai ba a san daga wata ƙasa yake ba, ɗan dai Najeriya ne amma kuma dai yanzu ba mazaunin Najeriya ba ne, ya fito yana alawadai da gwamnatin Najeriya da ta ba wannan shahararriyar yarinyar nan da ta je ta ciyo gasar turanci ta duniya gaba ɗaya. Kuma dai yarinyar nan dai kowa dai ya sani yar jihar Yobe ce. To amma dai gwamnatin da ta tashi sai ta bata naira 200,000. To akan haka ne dai bawan Allah nan ya fito yake ta maganganu a kai, inda yake cewa shi kanshi da yanzu yarinyar nan za ta iya mayar da wannan 200,000, da shi kanshi ya mata alƙawarin naira miliyan 1. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.